An yi gomman shekaru waɗanda an ka tabbatar da Nijar ita ce ƙasa mafi talauci a duniya, inda Faransa ta yi sama da faɗi da dukiyar ƙasar Nijar, kuma ta nuna ma duniya Nijar ita ce ƙasa mafi rauni a duniya. Sai gashi yanzu an yi taro na ƙasashe mafi tattalin arziki na uranium, wanda a ƙarƙashin jagorancin da Janaral Darme Abdulrahman Tchiani an ka tabbatar da Nijar ita ce mafi tattalin arziki na uranium, kuma yanzu an sa su cikin kwamiti na 35 a duniya waɗanda za su rinka magana akan abin da shafi tattalin arziki na uranium da kuma makamashi na nukiliya. Ƙasar Nijar, an daɗe da dama ana tuna ƙasar Nijar ita ce ƙasa mafi rauni a duniya. Ashe ƙasar Nijar ƙasa ce mafi tattalin arziki a ƙasashen duniya, inda yanzu gashi gaskiya ta bayyana. Sama da faɗi da dukiya da babakere da handama da ƙasar Faransa ta yi, Allah Ubangiji ya kawo ta kuma ya tona asirinta. Yanzu ƙasar Nijar, 'yan Nijar, ya kuke ji da irin wannan mulki da kun ka samu daga Janar Darme Abdulrahman Tchiani? Wannan abu ne wanda ya kamata 'yan Nijar ku jinjina ma wannan gwamnati ta Janaral Darme Abdulrahman Tchiani a jamhuriyar Nijar.